فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 11 ga watan Ramadana, shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya yi daidai da 28 watan 2, shekara ta 2026 bayan haifuwan Sayyidina Isa alaihi salam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف، فلنبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a ayoyin da suka gabata ya bayyana mana koko yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin Sayyidina Yusuf alaihi salam da ‘yan uwansa. Bayan abubuwan nan da muka karanta sun faru da su tsakaninsu da Sayyidina Yusuf, sun zo sun haɗu da shi bayan ya zama shugaba ne ko wakilin taskoki na ƙasar Misra gabaki ɗaya. Sun zo sun nemi kayan abinci a wurinsa, ya ba su. Sun nemi ƙari, ya ce a'a, ba a ba kowa sai ɗaukin raƙumi ɗaya. Sun ce muna da uba da ƙani wanda ya kamata su ma a ba mu nasu. Ya ce to ku zo muni da ƙaninku. Sun zo karo na farko sun tafi. Karo na biyu da sun zo za su ɗauki abincin, mun karanta abin da ya faru, an sa ma'auni a kayan ƙaninsu. Sai daman ya tambaye su menene hukuncin wanda ya yi sata a hukuncin garinku? Sun ce masa mani saraka isturiqa, wanda ya sata za a kama shi a bayar da shi bawa, za a ɗauke shi. To ya ce shi kenan, wannan shine hukuncin da za mu zartas a kan ƙanin kunnan da ya ɗauke mana kaya, wanda muka sami, bai ce yanda ya ɗauke bai ce wanda mun samu kayan, mun samu mudunmu a kayansa. Shikenan da aka kama sa, su sun yi shawara tsakaninsu, sun ga fa lalle idan sun koma daman sun yi alkawari mana mu bar ɗayanmu maimakon shi wanda ka kama. Sai shi ya nuna musu cewa a'a, su fa ai ba rayu ba, shi ya ɗauki wanda bai ɗau mishi komai ba ya kama shi a maimakon wanda ya ɗau mishi kaya. Ya ce a wannan a maimakon wanda aka samu kayansa a wajensu, ya ce ba rai aikata wannan ba. To da sun lallaɓi Sayyidina Yusuf alaihi salam, sun yi ta lallaɓan shi a matsayin shi na sarki ko shugaban Misra, sun yi ta lallaɓan shi, yaƙi, ya nuna musu sam shi Binyaminin ne ya kama shi ba rai sake shi ba. Sai Ubangiji a nan yana cewa falamma stai asu minhu khalasu najiya. Lokacin da suka cire tsammani daga wajen Sayyidina Yusuf zai ƙyale ɗan uwansu nan, khalasu najiya, sai sun keɓe ga baki ɗayansu, su suna ganawa a junansu, su 10 10 ɗin nan ko 10 sun taru gefe. Yanzu me ya kamata mu yi? Ga alkawarin da muka ɗauka a wurin mahaifinmu, ga kuma abin da ya faru, kowa ya sani wannan ba daga wurinmu ba ne. Kuma su a iliminsu an kama sa da kayan ne.
Su ba su sani ba, don ba sanin su, su dai sun san ya an kama kayan an cire su a wurinsa. Yaya za su yi? A nan suna da gaskiya, ba kaman ƙissar Sayyidina Yusuf ba. A nan wajen Binyamin ɗin suna da gaskiya, a can ba su da gaskiya, amma suna da gaskiya a nan. To sai shi babban nasu, ko Robil ne, ko shi Sham'un ne, ko shi Yahuza ne, don malamai sun yi ikhtilafi waye ne babba a cikinsu, kuma waye ne wanda ya kai riga akwai jini a cikinta, kuma waye ne ya ba da shawara kada a kashe shi, a jefa shi a cikin rijiya, waye ne. Sun yi tsammani ku ya riƙan muku wani alkawari daga wurin Allah, wato alkawari da rantsuwa tsakaninku da shi wanda kun yi cewa lalle za ku dami shi da ɗan shi nan. Wa min sakaci, lamarin sakaci da ya faru akan sayyidina da kuka yi da Sayyidina Yusuf, wato kun yi sakaci da Sayyidina Yusuf alaihi salam. A nan babban yana magana kaman shi ma baya tare da su akan ra'ayi lokacin da sun aikata wannan abu da Yusuf. An ce eh, wato ai lokaci in duk lokacin da jama'a 10 suka taru, mafi yawa idan sun ɗau wani mataki, to in kai ɗaya ne a cikinsu babu wani ra'ayin da za ka yi faɗa, baka da baddun, dole sai ka bi su akan yadda suke faɗa. Su kuma suna ce a kawai abu ne yadda yake batar ya gabatar, yana nufin su, yana musu magana, amma yana nufin har shi tare da su a cikin wannan zancen nan da yake musu. A taƙaice dai, a cikin ganawan shi ya ce musu ba yadda za a yi, babanku ya riƙe muku alkawari daga Allah cewa za ku dami shi da ɗansa. Sa'an nan kuma ga sakaci da aka yi akan Sayyidina Yusuf, abinda muka aikata da Sayyidina Yusuf, me ya kamata a yi? Sai ya ce musu falan abraha al-ard hatta ya zana li abi aw yahkum Allahu li wa huwa khairul hakim. Ya ce musu ni zan yi hukunci a kaina, ni baran bar ƙasar Misra ba hatta ya zana li abiya, har mahaifina ya yi mini izini na cewa in dawo kuma a cikin yarda, ba wai kawai in dawo ba, ya koma ƙasar Falastina a cikin yardansa. In ba haka ba shi bare bar ƙasar Misra ba, bare iya je ya ga fuskan babansa ba gaskiya. Ya ce hatta ya zana ya biya aw yahkum Allahu li, ko Allah ya hukunta ni, ya yi muni hukuncinsa, ko da mutuwa ko ma wani abu, tun da dai Allah shi adili ne a cikin hukuncinsa. Zan jira abu biyu, amma shi kan bare bar ƙasar Misra ba, yana nan zai jira har ya duba abin da Allah zai yi. Ya ce hatta au yahkum Allahu li, ko Allah ya hukunci, wa huwa khairul hakimin, shine mafi alkhairin masu hukunci, wato fiyayyen masu hukunci. Shi Allah tabaraka wa ta'ala shine fiyayyen masu hukunci. A nan malamai sun ce ai wannan maganan shi da kansa, wanda sun ce su wa'annan su ne asbat annabawa, sun ce ai wannan maganan da kansa zai tabbatar da cewa su wa'annan kannan Yusuf din su ma annabawa ne. Don wannan irin fasaha da irin imani irin wannan, in ba annabi ba zai wahala a samu wanda zai faɗi wannan maganan. Wasu kuma sun ce a har yanzu dai su dai ba annabawan ba, su ne asbat ɗin ba. Na matsala ce ta ikhtilaf tsakanin malamai. Na sai ya ce musu irji'u ila abikum, ya ce wa ƙanninsa ni ina zaune sai Allah ya mun hukunci, amma ku ku koma gun mahaifinku ko mahaifinmu gabaki ɗaya, ku koma gunsa. Faqulu ya abana inna ibnaka saraqa wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Tunda dai shi annabi ne, ko kun sani, ku koma ku ce mishi ɗanka yayi sata, lalle ɗanka yayi sata. Wa ma shahidna illa bima alimna, ba mu ba da shaida ba face sai akan abin da idanuwanmu sun gani, an cire wannan mudun ma'aunin sarkin na a cikin kayansa. Wa ma kunna lil ghaibi hafizin, duk wani abu bayan wannan kuma na gaibu mu ba masu kiyaye shi ba, ba mu san shi ba, ba mu kiyaye abun gaibu ba, mu sani ba. Da gaske ne shine ya ɗauka, wani ne ya cusa mishi a cikin kayansa, mu wannan ba mu sani ba, amma wannan shine shaidan da za mu yi na gaskiya. Sa'an nan kuma was'alil qaryata allati kunna fiha, ka tambayi mutanen garin da muka fito daga cikin ta, wato mutanen garin Misra, ka tambaye su. Wasu malamai sun ce a tunda dai kai annabi ne, ka tambayi garin Misra ma, Allah zai sa ta buɗe baki ta yi maka magana, ita garin Misra da kanta. Was'al qaryata allati fiha wal ira allati aqbalna fiha, da kuma ayari ko matafiyan da muka zo tare da su, muka taho tare da su daga Misran nan, ka tambaye su don su ma shaida. Lokacin da an galla kira an ce ya ku masu ayarin nan, lalle ku barayin nan, ai ba mu kaɗai aka kira ba, gabaki ɗaya ne attajirai da kayakinsu su aka kira sanda. Yace su ma ka tambaye su. A nan su suna da gaskiya, don Sayyidina Yusuf ne Kamar yadda Allah ya ce kazalika kidna li Yusufa. Kaga lamarin Allah ne, ko da wahayi ko da hikiman Sayyidina Yusuf, shine ya tsara wannan abun nan duka, amma su bari ai ne, so ba su da laifi ko ɗaya a cikin wannan. Amma malamai sun ce maƙaryaci, wato wanda ya yi ƙarya, yana yawan ƙarya, duk lokacin da ya faɗi gaskiya ma mutane da suna riƙe shi, za su riƙe shi maƙaryaci ne, ba za a taɓa yarda da maganansa ba. Haka ne kuma abin da ya faru tsakaninsu da mahaifinsu, wal'ira lati aqbalna fiha wa inna lasadiqun, lalle mu masu gaskiya ne a cikin duk abin da muka furuta yanzu, cewa dan yaron ka yi sata, an cire mu, ba mu san gaibu ba, kuma ka tambayi garin da muka fito a cikin ta Misra, ko mutanenta, ko wanda muka zo da su mutane ayari matafiyan da muka tafi tare da su mun da duka tambaye su, wannan duk zancen da muka yi maka babu ƙarya ko ɗaya a ciki. Amma shi zai yarda? Shi ba zai yarda da su ba, kamar yadda aya ta bayyana. Na'am.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن ياتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم.
Ya ce musu bal sawwalat lakum anfusukum amra, ya ce musu kawai ranku ne ta ƙawatan muku da wani abu ko ta shirya muku wani abu wanda kun zo kuna ta faffaɗa. Ya ce ni nawa haƙuri kyakkyawa zan yi, haƙuri ne zan yi, haƙuri kuma haƙuri mai kyau. An ce sabur jamil shine haƙuri wanda babu mutum zai yi haƙuri a zuciyarsa, amma bare na wannan kai ƙara wa mutane ko yana ta gaya wallahi kaza abu kaza ai ya same ni abu, a tsakaninsa da Allah ne zai yi haƙuri kyakkyawa a zuciyarsa wanda bare bayyana wannan fushinsa ba ko damuwarsa wa mutane ba. Malamai sun ce to me yasa idan shi annabi ne kuma ya san su suna da gaskiya, ya kuma zai ce musu bal sawwalat lakum anfusukum amra? An ce wasu malamai sun ce ai zai yi daga gaibu ne, Allah akwai abun da ya sanar da shi, akwai kuma abun da Allah bai sanar da shi. Wasu kuma sun ce a'a, yana nufin shi har yanzu zuciyarsa yana ɗaure da hadisan Sayyidina Yusuf, har yanzu ma yana magana akan Sayyidina Yusuf alaihi assalam ne. Fa sabrun jamil, sai ya ce musu, ya ce dalili kuwa faɗinsa asallahu an yatiyani bihim jami'a, da tsammanin Allah zai dawo muni da su ga baki ɗayansu, da Sayyidina Yusuf alaihi salam da ƙaninsa Binyaminu da kuma yayansu babba Robil ko Yahuza ko Shamun ɗin nan, wanda ya ce shi bare dawo gida ba, zai zauna sai Allah ya masa hukuncin nan. Ya ce shi guda ukun nan ba mamaki, ko tsammani na zatona da Ubangiji na mai kyau ne, ba mamaki Ubangiji na ya dawo mini da su ga baki ɗaya uku. Innahu huwal alimul hakim, haƙiƙa lalle shi Ubangiji na shi ne masani da halina da nake cikinta, abin da ya same ni daga lamarin Sayyidina Yusuf, ga na wannan ɗana, ga babban nan, da irin halin da nake cikinsa. Sa'an nan kuma hakimun, shi goni ne akan abin da ya aika, babu luwama a cikinta, duk abin nan ya yi shi da iliminsa da saninsa da hikimarsa, ba wai don ya cutar da wani bawansa ba ne. Na'am.
وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Zai watawalla anhum, sai Sayyidina Yaqub alaihi salam da sun zo sun bashi labari cewa ɗanka ya yi sata, gashi kuma sarki ya kama sa, ya tambaye mu menene hukunci a garin ku, mun gaya masa, sai ya mishi hukunci daidai da irin shari'ar taka. Da sun gaya mishi wannan maganan, ya ce musu kawai wannan ranku ne ta ƙawatar muku da wasu maganganu ko shirye-shirye da kun zo kun faɗa, ni zan yi haƙuri. Fatawalla anhum, sai ya juye ya bar su, ya ba su baya, baya musu magana. Ana an ce irin yaronka idan ya yi laifi za ka iya ɗan ɗaukan kama fiskanka daga shi don ya gyaru. To shi Sayyidina Yaqub alaihi salam ma ya ce tawalla anhum, ya juye ba, ya ba su baya, ya juye musu baya. Wa qala ya asafa ala Yusuf, ya ce wayyo na ko kuma ya bakin ciki na akan Sayyidina Yusuf alaihi salam. Ka duba fa, yanzu ana cikin matsalan ɗansa ƙarami Binyamin, amma shi ya ce ya asafa ala Yusufa, bai kira ma ƙanin a ciki ba. Wannan shine zai tabbata maganansa bal sawwadat lakum anfusukum amra din, har yanzu shi yana magana akan Sayyidina Yusuf alaihi salam, annabcin shi yana nan shi din. Anan sai ya ce musu ya asafa ala Yusufa, ya bakin ciki na akan Sayyidina Yusufa.
Wabiyaddat aynahu min al-huzni, ya ce sai idanunsa sun koma sun zama farare, bakin idon nan ya koma tsaban bakin ciki da kuka da yawa, idanuwansa bakin nan ya koma ya zama fari. Wasu malamai sun ce ya makance ga baki da wasu malamai kuma sun ce a aqalla nazaruhu ne, ganinsa ya zama yana da wahala, irin mutum ya kai girma babba, kaman ya kai shekaru 80 ko 90, idon yana girma, ƙarfin idon yana raguwa. To shi ga ciwo, ga girma ɗaya, ga baƙin ciki na Sayyidina Yusuf alaihi salam, ga kuka da yake yi dare da rana akan wannan lamarin, shine ya sanya idon sannan sun koma. Wabyaddat aynahu min alhuzni, daga baƙin ciki. Wa huwa kazim, gashi nan shi mai ɓoye baƙin ciki ne, mai haƙuri, mai ɓoye damuwa da baƙin ciki. Da an ce mutum kazim, wato mutum ne mai ɓoye, ko mai ɓoye ghadab, mai ɓoye baƙin ciki ɗin ne. Eh, na mai ɓoye fushi ko baƙin cikinsa baya bayyana. Amma kazim ɗin kuma ba wai ɓoye shi, yana ɓoye shi kuma yana yafe shi, shine kazim na ainihi ɗin nan. An ce kazim yana ɓoyewa yana yafe. Akwai wani mutum zai iya ɓoye baƙin cikinsa amma sai ya rama fa. To sayyidina Yaqub ba haka ba, shi nashi na yafiya, ya ɓoye wannan fushinsa kuma yana ramiya, ba yana nufin zai je ya rama ko wannan abu ba, wani abu ba. Na'am.
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
Sai sun ce, sun rantse da Allah, tallahi ya kai mahaifinmu, tafta'u tazkuru Yusuf, ai la tafta'u tazkuru, baka gushe ba kana ta ambatan sayyidina Yusuf alaihi salam, kana kushe kana ta ambaton shi. Yace hatta takuna haradan, har ka zama ka sami alharad, ka zama haradan ɗin nan ana nufin da shi rauni a jiki da kuma rauni a ƙarfin mutum gabaki ɗaya, samu rauni a jiki. Wata kalma, akwai kalma da za a faɗa ne a nan haradan. A ta haradan da ana nufi ka saka rauna na jikinka da ƙarfinka, ka zama baka da ƙarfi, tsaban yunwa da kuka da sauran, mutum zai zama bashi da ƙarfi, ka zama haka. Ko ku auta kuna min alhalikin, ko kuma ka halaka ka mutu don tsaban tunanin Sayyidina Yusuf da damuwa da shi. To an ce wane ne ya faɗa mishi wannan magana? An ce su yaran shi ne, ko an ce a lokacin kuma zurriyan ta girma, da abu ya faru, ka san mutane duka suna taruwa ana ba mutum haƙuri, wane kai haƙuri, in an yi rasuwa ko wani abu ya faru, kaga mutane duka, to a cikin su akwai manya da za su ba da haƙuri. To malamai su tafsiri sun ce yaransa ne sun faɗi haka, wasu kuma sun ce a'a, mutanen da suka taru ga baki ɗaya kowa ya sa albarkacin bakinsa. Tafta'u tazkuru Yusuf hatta takuna haradan aw takuna min alhalikin. Na'am.
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Allahu A nan to sai Sayyidina Yaqub alaihi salam da maganan yayi yawa sai ya ce musu, qala, ya ce, innama ashku basi wa huzni ila Allah, ina miƙa damuwata da kukata ko kuma da baƙin ciki na ga Ubangiji na tabaraka wa ta'ala. Wannan kuka da kuke yi ba wai ƙara ne nake na wani abu ko ina neman taimako a hannun wani ba ne, a'a, ina yi. Sa'an nan ya ce musu, wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, na san wani ilimi daga wurin Ubangiji ko wani abin da Ubangiji Allah ya sanar da ni da shi wanda ku ba ku san shi ba. Menene ya sani? Malamai sun ce ru'yan Sayyidina Yusuf na farko da ya gaya mishi, ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin, ya tabbata wa'annan ru'ya ne, kuma ya san shi annabi ne, kuma Sayyidina Yusuf annabi ne, babu shakka wannan ru'yan nan ko da yaushe za ta tabbata. Yusuf yana nan, sai dai Allah bai sanar da shi inda yake ba. Ya san ɗanƙanin sama yana nan, ya san babban yana nan, ya san kuma Allah zai haɗa su. Sai dai shi tsoron zuciyarsa ɗin girma na zuwa, shi ne zai halarci lokacin ko ba shi ba ne, shi ne abin da shi bai sani ba ana. To ya ce wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, na san wani abu daga wurin Ubangiji wanda ya sanar da ni wanda ku ba ku san shi ba. Na'am.
يا بني يذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Sai ya juya bayan ya gaya musu shi Wannan ɓacin ransa ko fushinsa da damuwansa duk yana miƙa wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne, kuma ya san wani abu daga wurin Ubangiji, sai ya koma a kai wurin yaransa ya ce musu, ya ku ‘ya'yana, yaran shi ma yaran shi ya juya ya ce musu, izhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi, ku je ku yi, ba za a ce mishi kamar leƙen asiri, a tahassus da tajassus, malamai sun ce wani waje duk ma'anansu ɗaya, wani waje kuma tahassus akan aikin alkhairi, tajassus kuma akan aikin sharri. Ya ce to ku je ku bincika mana, ku je ku bincika, ku shiga nan ku fita nan, ku bincika, ku yi ta tambaya labarin Yusufa da ɗan uwansa mana. Izhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi. Anan har yanzu anan akwai hikima, malamai suke cewa anan ba mamaki wahayi ne an gaya masa, in yayi shiru ya bari sun zauna ba za su haɗu da Sayyidina Yusuf alaihi salam ba. Kuma ba a bashi umarni da ya bayyana musu Yusuf yana wuri kaza ku tafi ba. Don haka ku je ku tambaya, idan sun je suna tambaya babu shakka za su zo su samu Sayyidina Yusuf. To su kuma a lokacin ne suka tafi? A'a, sun bari lokacin da ya gaya musu hakan nan. Wasu malamai kuma sun ce a bai yi musu magana ba, ya ƙyale su akan haka har lokacin da abinci ya ƙare za a je siyan abincin, ya ce musu to fa idan kun tafi siyan kayan abinci ɗin, lalle ku je ku nemi labarin Yusufu da ɗan uwansa, kada kawai ku je ku siya kaya ku zauna, ku je ku binciki labarin. A nan sai ya ce musu izhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wala tai'asu min rauhillah, kada ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala, kada ku yanke wannan tsammanin ku, lalle rahamar Allah tana tare da ku kuma tana tare da ku gabaki ɗaya. Ba mamaki kuna ta tambaya anan Allah zai bayyana Sayyidina Yusufa da ƙaninsa gabaki ɗaya. Fatahassasu min Yusuf wa akhihi min rauhillah, daga rahamar Allah. Innahu la ya'asu min rauhillah illa alqawmu alkafirun, haƙiƙa ba sa ebe tsammani daga rahamar Allah face sai mutane wato kafirai. Kafirai su ne suke iba tsammani daga rahamar Allah, amma mumini ko da yaushe ana so ya aje rahamar Allah a kusa da shi. Kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana bayani, a ce Ubangiji yana cewa ana inda zanna abdi bi, in zanna khairan zai samu alkhairi, in ya zaci wani abu da in ya sa tsammaninsa akan wani abu, ya zaton shi ya zama mummuna da ubangijinsa, kuma zai tarar da abin da ya sa a zuciyarsa nan. Sa'an nan Ubangiji yana ce musu, sayyidina Yaqub yana ga yaransa, wannan sifa ce ta kafirai ba ta mu'minai ba, kada ku ebe tsammani akan rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Na'am. To gashi nan an ɗauki lokaci kuma kayan abinci su ya ƙare, sai sun dawo Misra kamar yadda sun zo. Wannan shine zuwa na uku tun Sayyidina Yusuf ya sun rabu da Sayyidina Yusuf. Zuwan farko shine lokacin shekarun yari fari, shekara ta uku ta fari. Bayanta da shekara ɗaya ko da ɗan wani lokaci shi ma sun je sun siya, shine wanda an kama ƙaninsu a ciki. Wannan kuma shine na uku wanda ba mamaki Allah zai sanya ita ce ta zama saduwansu da Sayyidina Yusuf alaihi salam, su yafe wa juna su zama ƴan uwa, shikenan a kori shaiɗan. Walamma dakhalu ala Yusuf, da sun zo ƙasar Misra daga Falastina sai sun shiga wajen Sayyidina Yusuf. Sun shiga don me? Don siyan kaya kamar yadda suka saba sun zo. Amma wannan karo ba su zo da ƙarfi ba. Na farko abin da sun zo da shi za su bayar su karɓi abinci ɗin, abu ne wanda babu wani attajiri wanda zai karɓa. Ga fushin babansu, ga kuma nauyin da aka ɗaura musu na su je su yi leƙe su samu su bincika su samu labarin Sayyidina Yusuf. Sun zo a cikin karaya, ba su da ƙarfi. Walamma dakhalu ala Yusufa qalu ya ayyuhal aziz, sun ce ya kai mai daraja, sarkin wannan shugaban taskokin Masar baki ɗaya. Massana wa ahlana ad-durr, haƙiƙa yunwa ta shafe mu, mu da iyalanmu da mutanenmu gabaki ɗaya. Waji'na bi bida'atin musjatin, sa'annan mun zo da wata bida'a wanda babu wanda zai karɓa. Musja an ce wato ‘yar kaɗan, wato koko wanda a rarrabe, kamar yadda Allah ya faɗa alam tara anna Allah yuzji sahaban, wato yana tura girgije kaɗan kaɗan, sahab ɗin nan ana tura shi kaɗan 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 har ya zo ya taru ya yi ƙarfi ga baki ɗaya. To, wa yunshi'u sahaba siqal, da yuzji ɗin yunshi'u sahab as-siqal wanda tana ɗauke da ruwa. To anan an ce abin da suka zo da shi babu wani attajiri da zai karɓa ma ya ba su wani abu a cikinsa. Sai sun zo da sun yi bayani wa Sayyidina Yusuf ga halin da muka shiga, ba mu da wani abu da za mu sai abinci da shi sai abin da muka zo da shi, gashi nan shi ma babu wanda zai karɓa. A cikin hali ne na tausayi, an ce lokacin da suna magana har hawayen Sayyidina Yusuf suna ta zuba, ya ji tausayi ga baki ɗaya. Fa'aufi lana alkaila, ka cika mana auni wannan mudu mana, ka auna mana, ka auna mana, ba don halin mu ba, ba don kuma abin da muka zo da shi ba, don irin kyautatawan da mun san ka da ita da kuma rahaman da take cikin zuciyanka. Fa'aufi lana alkaila, sa'an nan wa tasaddaq alaina. Anan malamai sun ce aufi lana alkaila bil qalil allazi ji'na bihi, al muzji allazi ji'na bihi, wa tasaddaq alaina ay la tanqus min talabina, ka ba mu, ka cika mana mu samu abinci irin na mutane da ake samuwa. Mun faɗa yana ba ɗaukin mutum raƙumi ɗaya. Kaga yanzu ƙanin su ɗaya baya nan, da su da baban sun zama mutum nawa? 11. To da suna ɗauka har na baban gabaki ɗaya 12. To suna roƙonsa Sayyidina Yusuf ɗin yayi haƙuri, ba don abin da suka zo da shi ba, ya ba su ɗaukan abinci na mutum 10, kuma yayi musu haƙuri, yayi musu sadaka. Malamai sun ce a'a, to su annabawa ya za a yi ai musu sadaka? Malamai sun yi ikhtilafi a wannan matsala. Wasu sun ce eh to wannan sadakan nan a shari'ansu babu ita, ta zo an hana sadaka annaba kama a shari'an Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai sun ce a'a, akwai ta, amma sha'anin shi sadakan na an keɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai, an hana shi karɓan sadaka ɗin, kamar yadda uhillat lahul ghanaim, sauran in sun je sun ɗauki amfanin yaƙi ba za su zo su aje shi a ƙona shi, ba wanda zai ɗauka. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa za a ɗauka a rabawa mayaƙa, a ba masu mabukata. Kamar hakan nan sadaka, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne wanda an hana shi cin sadaka, sauran ba a hana su ba. Kuma an faɗi wasu ra'ayoyi fiye da wannan ma. Nan almuhim su dai sun faɗa a nassin Qur'ani, wa tasaddaq alaina, kuma ka yi mana sadaka a cika mana aunin gabaki ɗaya ɗaukan mutum 11. Inna Allah yajzil mutasaddiqin, haƙiƙa Allah zai saka wa waɗanda suke yin sadaka. To a gaya wa Sayyidina Yusuf wannan, daman Sayyidina Yusuf zai yi musu wannan. To anan Sayyidina Yusuf bayan sun gaya mishi haka, to anan za a cire wannan shamakin nan da yake tsakaninsa da ƴan uwansa. Har ila yau, har wannan lokacin su ba su san shi Sayyidina Yusuf ba, amma shi ya san Sayyidina Yusuf. Sun ta faɗa duk da damun da aka yi masa, da kuma sun ce qalu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu ɗinnan, gabaki ɗaya wannan abubuwan nan shi bai yi magana ba, sai yanzu da sun faɗi aka ya ji tausayin su, babu wata mafaka ko makawa wadda zai bar su haka, sai ya bayyana musu kansa. An ce ya zo nihaya, tura ta kai bango. A nan sai ya ce musu ƙala na'am.
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذا أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Na'am. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala da sun zo sun faɗa mishi duk abin da su suke cikin sannan sai ya tambaye su. Qala, Sayyidina Yusuf ne ya ce musu, hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi? Shin kun san abin da kuka aikata akan Yusufa da ɗan uwan nasa? To ai wannan abu ne fa wanda ba wanda ya sani sai su da Allah, sun san ba wanda ya san wannan maganan nan. Hal alimtum ma fa'altum, sai sun shiga cikin murna ne, tsoro ne, komi akwai a wajen. An ce murna, Yusuf ya bayyana, hai abin da nauyin da yake kanmu ya sauka. A'a, Allah ya tona asirinmu, har sarki ya ji labarin mu, za a kama mu a kulle mu. Duk wannan yana cikin zuciyarsu. Hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi? Amma ka duba ladabin annabawa, kamar yadda Allah ya ce wa Annabi alaihi salatu wassalam, wa hajurhum hajaran jamila. Har a cikin lokacin a wannan zargi ko lokacin faɗa, ya ce musu iz antum jahilun. Ba wai da sanin ku ba, lokacin kuna cikin halin jahilci da rashin sani ne kun aikata wannan. Kun san abin da kuka aikata da Yusuf wannan abun, amma a lokacin cikin rashin sani kuka aikata. Kamar haka ne na gaya musu. Kaga nan ya ɗan kwantar musu da is antum jahilun ɗin za ta ba su ƙarfi a ci gaba da magana. Qalu tallahi laqad asaraka Allahu alaina. Bayan maganganu da yawa
أنا يوسف وهذا أخي.
Qala ana Yusuf, qalu a innaka la anta Yusuf. Sai sun tambaye shi su da ya gaya musu wannan maganan, kun san abin da kuka aikata da sayyidina da Yusufu da ɗan uwan nasa a lokacin da ku kuna cikin jahilcin ku na rashin sani? Sai ya ce musu, sai suka ce mishi, qalu a innaka la anta Yusuf, shin ko kai ne Yusufu din? Daga nan malamai sun ce yana zaune ne da kadrannan, kun ce mana ana kiranta kan sarki ko? A kambu ne? Eh? Kambu? Rawani? Kambu? Rawani dai. Taj, hular sarki. Almuhim, wannan na hular da sarki yake aje ta ɗin, an ce Yusufu yana da wata alama a nan kusa da goshin sannan da shi Sayyidina Yusuf ya cire, sai sun ga alaman nan sun tambaye shi, a ayinnaka la'anta Yusuf? An ce kuma a'a, Yusuf lokaci a matsayin sarki, ka san ba mamaki yana da imama a baki, akwai alama a su a haƙwaransa. Sai ya cire wannan da ya aje, sun ga wannan sai sun ce, a wannan fa Yusufu ne, ashe kai Yusufu ne? A lokacin ne sun gane sa. Qalu ayinnaka la'anta Yusuf? Sai ya ce musu, qala ana Yusuf wa haza akhi. Ya ce musu, ni ne Yusufu, wannan kuma ɗan uwana. Qad manna Allahu alaina. Allah ya yi mana falala da yawa daga cikin alkhairai. Qad manna Allahu alaina. Sai ya ce musu, innahu man yattaqi wa yasbir. Haƙiƙa lalle wanda zai ji tsoron Allah a cikin duk abubuwan da yake aikatawa, aikinsa na yau da kullum, cinsa, shansa, tisashinsa, abubuwan da suke tarar da shi a cikin rayuwa, komi, wa yasbir, sa'annan kuma zai yi haƙuri. Inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Lalle Allah ba zai tozarta ladan masu kyautatawa. Ya gaya musu haka. A nan magana ne na ilimi, magana ne na karantarwa, magana ne na jawo su cikin jiki, ba wai faɗa da ƙoƙoransu da sauransu. Wannan zai nuna maka wato rif'at, wato wannan halayya, kyawawan ɗabi'u na annabawa kuma na Sayyidina Yusuf alaihi salam. Anan ya ce wannan duk ba iyawansu ba ne, haƙurin da suka yi da tsoron Allah da suka ji shine Allah ya kawo su wannan matsayin da suke cikin sannan. Sai su kuma da su ma mutane ne, sun tuba a lokacin kuma sun yi nadama ayyukan da suka yi, sai sun ce qalu tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa inna kunna la khati'in. Sai sun ce wallahi, haƙiƙa tabbas wallahi Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya ɗaukaka ka a kanmu, ya baka falala da dama, ya baka ni'imomi. Anan an ce ma min fadlin illa wa a'tahu Allah Tabaraka wa ta'ala li sayyidina Yusuf alaihi salam. Duk wani abun alkhairi, abun da za a yaba mu a yabi mutum in an ganshi, Allah ya ba sayyidina Yusufa alaihi salam. Ya ce inna laqad asaraka Allahu alaihi, Allah ya ɗaukaka ka akan mu, wa in kunna la khatin, haƙiƙa mu kuma masu kuskure ne, masu laifi ne, mun yi maka laifi. Wato sun nemi afuwa da sun faɗi hakan nan, sayyidina Yusuf ya yi musu magana, ya bayyana musu irin munayen ɗabi'u, abubuwan da suka aikata da rashin haƙurinsu, da sun yi haƙuri da alkhairi da yawa. Sa'an nan sai ya nuna musu, ai aikata haka da kuka yi shine yadda Allah ya nufa, da ba don kun yi wannan ba da Allah bai kawo mu wannan wurin ba. Don haka ya ce la tasriba alaikumul yawm, babu zargi a kanku a yau, a yau ɗin nan komi an shafe, an naɗe shi, ba ku taɓa mun laifi ba, ya yafe, ya ɗauke komi dai, babu zargi a kanku na komi. La tasriba alaikumul yawm. Sa'an nan ya ce musu yaghfirullahu lakum, Allah zai gafarta muku, wa huwa arhamur rahimin, shine kuma mafi mai jin kan masu jin ko mafi alkhairi, mafi jan kan masu jin kai. Allah Tabaraka wa ta'ala. A ce yanzu ka yi wa mutum laifi irin wannan, ka zagaya ka zo ka ce malam salamu alaikum, alaikum salam, Allah kai haƙuri, kwanakin bayani ne na yi maka kaza kaza. Ai in ka ci sa baka samu naushe ba, to faɗa da wannan abun zai biyo baya. Amma shi fa duk abun da aka yi masa nan Wannan zai tabbatar da abin da yake faɗa shine abin da yake aikata, ba kamar zamaninmu na yanzu ba, abin da muke faɗa daban, abin da muke aikata daban. Amma shi Sayyidina Yusuf yake musu innahu man yattaqi wa yasbir, anan yayi haƙuri. Sun nemi gafara, yace yaghfirullahu lakum, Allah zai gafarta muku. Shine kuma mafi jin kan masu jin kai gabaki ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يات بصيرا واتوني بأهلكم أجمعين.
To, komi an shafe yanzu, an fara sabon zama, ana hira da Sayyidina Yusuf, yana tambayar su ya labarin kaza, ya gari kaza, ya abu kaza, ya babana, ya su meme, sun ba shi labarai abin da suka sani, shi ma ya saurara da sauransu. Sai a ƙarshe sun ce mishi, amma wallahi sai dai babanmu ɗin ne tun kai ka rabu da shi yana cikin hali, da kuma an zo an faɗa mishi labarin Binyaminu, gashi nan har idonsa ya makance ko idonsa ya, almuhim sun gaya mishi halin da babansa yake ciki. To shi annabi ne, an ce sai Allah ya masa wahayi. Daman sanadiyan zamansa hakan nan, duk abin da ya jawo mishi wannan rigar taka da aka ɗauko an kai mishi da jini a cikinta, an ce kura ko kyarkeci ya cinye shi nan, ita ce ta sa shi cikin wannan damuwan nan gabaki ɗaya. Yanzu ma ka ba su rigan ka su kai, za ta cire shi a cikin halin da yake cikinta. Allah ya mishi wahayi, sai ya ce musu izhabu bi qamisi hadha, ku tafi da wannan rigar tawa, fa alquhu ala wajhi abi, ku jefa ta a fiskan mahaifina. Ba wai jefa irin na rashin kunya ko a su ajiye ta ne a fiskan mahaifinsu. Ya ti basiran, yace musu zai dawo yana gani. Bayan an shafe an ɗauke idonsu, yace zai dawo yana gani. Ya ti basiran watuni bi ahlikum ajma'in, sa'annan ku dawo mun da iyalanku, zurriyanku, mutanenku gabaki ɗayanku. Lokacin da Sayyidina Yusuf ya bar su, su mutum 11 ko 12 ne, amma a wannan karon malamai sun ce sun zama 80. Wasu riwaya wajen Sayyidina Ikrima kuma yana cewa sun zama 99, sun zama gari gabaki ɗaya. Ya ce to a ɗauko su gabaki ɗaya a dawo da su. Wahala ya ƙare, ni'ima kuma za ta faru, za a fara ta sabuwa. Na'am, sai sun ce masa isabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi yati basiran watuni bi ahlikum ajma'in. Na'am.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
To anan Sayyidina Yusuf an shirya musu duk tanadin da ya kamata a yi musu, an ba su na abincin nan, sun ɗauka sun kama hanya sun fita daga garin Misra. Sun bar garin Misra, suna za sun nufi Falastin za su tafi. Da ayarin nan suna kaiwa Falastin, bakin Misra, bakin fita daga Misra, suna fita daga Misra. Sai Sayyidina Yaqub alaihi salam a can Falastina yana zaune, sai ya ce musu ni ina jin kamshin Sayyidina Yusuf, ba don ku ce wauta ne ko girma ne ko wani abu ya same ni, ina jin kamshin Sayyidina Yusuf alaihi salam. Amma su ba sa gane wannan irin ka mu'jizozi na annabawa da kuma sirrin da yake tsakanin Allah da annabawansa da manzanninsa. Sai sun ce mishi qalu tallahi innaka
لولا أن تفندون.
Da ba don za ku ce wauta, tufannidun, malamai sun fassara ta kun ce wauta ne ko girma ne ko kuma wani abu da ka san in mutum ya girma zai dan fara mantuwa, wata rana zai fara, kamar yadda Allah ya bayani a suratu yuraddu ila arzalil umri ɗin nan a can suratu likai la ya'lamu min ba'di ilmin sha. Bayan ya sani yana ƙarami bai san komai ba, zai zo ya san abubuwa wanda Allah ya san ya kamata ya sanar da shi ya san su. Sa'annan in girma ta kai girma zai dan fara mantuwa, har ma zai zo ya fita a cikin wannan nashi hayyacinsa. Da wannan dai muna ce mishi baffal kharraf, kharraf ko baffal, ban san da Hausa ne ake ce mishi ba. Fita daga hayyaci ne, bashi da wani suna daban ko? To in ya fita daga hayyacinsa, to shine laula an tufannidun, da ba don za ku kira ni da wauta ko ku ce na fita a cikin hayyaci na ko girma ne, da wallahi ina jin ƙanshin Yusufu alaihi salam, ina jin ƙanshin ɗana Yusufu. Sai su kuma sun ce mishi qalu tallahi innaka lafi dalalikal qadim, sun rantsa da Allah lalle kana cikin daɗaɗɗiyar Tunaninka da irin fikiranka da irin batanka na da akan Yusufa, Yusuf wannan har yanzu kana cikin ta. Wata wani abu ne kawai da ya zo tunaninka, ya za a yi ka ji kamshin Yusuf shekara 40? Na'am, ya za ka yi ka ji kamshin Sayyidina Yusuf alaihi salam? Su yaran sun gaya mishi, duk da wasu malamai sun ce wannan ba lafz ba ne wanda ya kamata ɗa ya gaya wa ubansa ba. An ce a ka san jikanni, an ce yaran sun fita gabaki ɗayansu sun fita, wanda sun rage tare da shi jikanni ne, tsakanin kaka da jikanninsa kuma sai da hankali. Shine inna abana lafi dalalin mubin. A can abinda kaga bambanci tsakanin karmar bata, dalal bata ce a Hausa, amma a can da sun ce masa inna abana lafi dalalin mubin, suna nufin cikin rashin adalci Yusufu alaihi salam. Na'am. Sa'an na'am, sai me ya ce?
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم قل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Falamma an ja albashiru, a lokacin da mai ba da albishir ya zo, mai yin albishir ya zo. To wane ne mai yin albishir? Malamai sun ce ɗansa da ya ɗauki rigarsa da jini da farko ya kai masa ɗin nan, shine ya ce musu wannan duka laifina ne, da ku yi muni haƙuri da Allah, ku bari rigan nan ni ne zan je in kai masa domin in wanke wannan kuskure na ko laifina da da na aikata ɗin nan, tunda dai ni ne sababinsa. Kuma sun yarda masa sun basa. Malamai sun yi ikhtilafi ko Yahuzan ne ko Robil ko Shamin, almuhim dai ɗansa babba an ce shi ne mai ɗan wanda ya fi sauran gabaki ɗaya tunani tun da lokacin da suna ƙanana da kuma sun girma. Amma wasu kuma sun rarraba, an ce wannan ya fi hikma, wannan ya fi ilimi, wannan kuma ya fi shekaru, an rarraba haka. Amma ba abu ba ne wanda zai amfani wanda yana karatu da komi. Ce dai Ubangiji ya ce sanadiyar rigan ita ce ta mayar da shi haka, gashi kuma sababin rigan da ta zama sababi ita ce kuma yau za ta zama sababi akan ganinsa ya dawo. Na'am. Falamma an ja albashiru alqahu ala wajhihi, da wanda ka ya ka albishir ya zo ya jefar da rigan a fuskan mahaifinsu kamar yadda aka ba su umarni, fartadda basira, sai ya dawo yana gani, kallonsa ya dawo, idonsa sun koma kaman ba su taɓa samun wani illa ba. Qala alam aqul lakum, sai ya juyewa wanda suke kusa da shi sun ce mishi innaka lafi dalalikal qadim, ya ce alam aqul lakum, shin ban gaya muku ba ne, a'lamu min Allah ma la ta'lamun, na san abu daga Allah wanda ko ba ku sani ba. A'lamu min Allah ma la ta'lamun. Na'am.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
Na'am. To daman mai hankali duk lokacin da ya yi kuskure, an zo an gane kuskure, abi mafi alkhairi da zai yi, zai zo ya nemi zai ba da haƙuri, ba wai kamar yadda Hausa suke faɗa ya naɗe taburmar kunya da hauka ba. Kaga akwai wanda shi Allah ya yi sa duk lokacin da ya yi kuskure za a gaya mishi gaskiya, akhazatu al-izzatu bil ismi, kamar yadda ya afanu da al-Akhnas ibn Shariq, wa idza qila lahu ittaqillaha akhazatu al-izzatu bil ism. Daga ace mishi kai ka ji tsoron Allah sai ka ga ya ɓata rai. To yanzu ɗabi'a ne na kusan ma duka mutane a zamanin da yanzu muke cikin sannan. In kaɗan ne wanda za ka same shi ka gaya mishi kuskurensa ya ce ma Allah ya saka da alkhairi. Daga an gaya mana kuskuren mu za mu faɗi, za mu tashi mu yi faɗa. Wannan ɗabi'an mu ne kenan. Allah ya cire mana wannan ɗabi'a, Allah kuma ya canza mana ɗabi'u kyawawa alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan su yaran Sayyidina Yaqub alaihi salam gabaki ɗaya sun taru sun zo sun ce wa babansu, kaman can ma sun nemi a haƙuri daga wajen Sayyidina Yusuf, ya ce yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Anan ma wa babansu ma da sun zo sun ce qalu ya abana astaghfir lana zunubana. Malamai sun ce da sun zo an bar zancen gabaki ɗaya, sun zo sun zauna, baban nasu ya yi murna, idonsa ya dawo, an zauna, su sun je sun keɓu kamar yadda suke keɓanta, sun yi shawara, sun zo sun zauna, duk sun taru. Sun ce fa gashi Yusufu ya yafe mana, da alama kuma gashi babanmu ma ya yafe mana, amma Allah ya yafe mana? Za mu zo mu zauna mu kwanta muna jin daɗi? Sun ce a'a, zama bata same mu ba. Babanmu kun sani annabi na Allah ne. To tunda dai annabi ne, Bari mana mu taru mu je wajensa ya nema mana gafara a gun Allah. In ya neman mana gafara, Allah zai gafarta mana a lokacin, to mu san ta yi. In Allah bai gafarta mana ba, to mu roƙi Allah mutuwa, mu mutu ma yafi akan mu zauna haka. Sai sun taru sun zo gun mahaifinsu, ya abana astaghfir lana zunubana. Sai sun ce, ya kai mahaifinmu, ka neman mana gafara na zunubanmu na daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai inna Yaqub ya ce musu, saufa astaghfiru lakum rabbi, insha Allah ba yanzu ba, amma insha Allah zan nema muku gafara daga wurin Ubangiji na ko daga wurin Ubangijinku. Malamai sun ce ya gaya musu haka yana jiran daren Juma'a ne, ranar da sun gaya mishi ba daren Juma'a ba. To shi yana jiran daren Juma'a domin daren Juma'a addu'a karɓaɓɓe ne. Kamar yadda malamai suna faɗa, wa fi yawmil khamis qada'u hajin li anna Allah ya'zana bil qada'i. Ranar Alhamis da darensa duk rana ce mai albarka wanda ana Allah Ubangiji yana karɓan addu'o'in bayansa. To ya jinkirta su, ya ce musu, saufa astaghfiru lakum rabbi, da sannu zan nema muku gafaran Ubangiji na, ba yanzu ba, ku yi haƙuri. Wasu malamai kuma sun ce a'a, ya jinkirta su domin su san laifinsu, su san a ɗan ya ja kunninsu da su shiga cikin hankalinsu nan gaba, ko da an bar su kar su ce kawai da sauƙi an yafe mana ɗin nan. Amma na farko shine gaskiya, saufa astaghfiru lakum rabbi, ya jinkirta su zuwa daren Alhamis kuma ya neman musu gafaran Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ya abana astaghfir lana zunubana inna kunna khati'in, lalle haƙiƙa mu masu laifi ne, mun gane kuskuren mu da abin da muka aikata da Yusuf, duk mun yi abin da muka yi, ka sani, Allah ya gaya maka ko ba ko gashi ya zo ya bayyana, gaskiya ta bayyana, mu masu kuskure ne, ka nema mana gafara a wurin Allah. Sai ya ce saufa astaghfiru lakum rabbi, haƙiƙa zan nema muku, da sannu zan nema muku gafarar Ubangijinku ko Ubangijina, innahu huwal ghafurur rahim, haƙiƙa lalle shi Allah din al-ghafuru mai gafara, ar-rahimu kuma mai jin kan bayinsa. Na'am.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
To, wasu malamai sun ce bayan sun gaya mishi haka, bayan wani lokaci ya nema musu gafara, wasu kuma sun ce a'a, yana jira sai sun je sun haɗu ga baki ɗaya, sai ya aje su ya tara su, ya gode wa Allah, sa'an nan ya nema musu gafara ga baki ɗayansu. A nan sai sun tattara ‘yan uwansu ga baki ɗaya, kamar yadda Yusuf ya ce, wato ni bi ahlikum ajma'in, ku zo mun da iyalanku ga baki ɗaya da danginku. Sai sun tattaru ga baki ɗaya, sun bar ƙasan Falasɗina sun nufi ƙasan Misra, har sun zo sun isa Misra. A cikin tafsirin aya a can gaba kaɗan, ba da yawa ba, an ce Sayyidina Yusuf shi ma tsaban murna, da shi da Binyaminu da ɗan uwan nasa ɗaya sun fita wajen gari suna jiran su su tare su, shine ya ce musu udkhulu Misra insha Allahu aminin. Wasu kuma sun ce a'a, ya faɗa musu bayan sun zo ne ya ɗaga su, sun zo sun same shi a fada. To duka dai an fassara biyu duka, mafi gaskiya kuma babu mamaki in shi Sayyidina Yusuf ya fita ya tare mahaifinsa. A nan falamma dakhalu ala Yusuf, yayin da suka shiga wurin Sayyidina Yusuf alaihi salam, sun shiga fada kenan, mutum 80 gabaki ɗaya sun shiga fada. Awa ilaihi abawahi, sai ya tattara babansa da mamansa ya haɗa su a jikinsa. To a nan an ce mamansa ta mutu tun lokacin da za ta haifi ɗansa Binyaminu. Wa ake nufi a nan? An ce abawaihi ɗin nan. An ce babu laifi tunda dai matar babanka mamarka ce. Kuma gashi a nan Sa'idna Yaqub ɗin, mamar shi babban, mamar yayin shi ɗin, da mamar Sa'idna Yusuf da ƙanwarta gabaki ɗaya shi ya aure su, a shari'an su ja'iz ne. Eh. Ya auri babban, da ta mutu ya zo ya auri Rahil mamar Sayyidina Yusuf. Da mamar Sayyidina Yusuf ta mutu ya auri ƙanwarta kuma. A shari'a mu ma akwai Sayyidina Usman bin Affan ma yayi. Amma nan malamai sun yi ikhtilafi cewa shin sun mutu tukun ya aura ko ya tara su ga baki ɗaya a lokaci ɗaya, tunda dai An haifi Yusuf da ƙannin sannan suna ƙanana, kuma babu nassi cewa mamar su wa'incan ana kiranta ko Rahil ne ko waye ne, Haul ko Rahil ko ita mamar Yusuf Rahil ne, wancan kuma an ce ta mutu tukun ya kawo mamar Yusuf ko ya haɗa su tare. Ai shari'an mu ma kafin, ai a farko ya zo sai da ayan nan ta sauka, wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaftukum, an zo an haramta shi. Amma da farko akwai sa. Sayyidina Usman ya auri yar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta mutu an bashi na biyu, ta mutu manzon Allah ya ce mishi law kanat lana salisatun lazawwajnaka, da muna da ta uku ma da mun baka ita. To gashi Sayyidina Yaqub ya hada su su uku ga baki ɗaya ɗan uwa anan. To kaga in ma matar baban shi ne za ta iya zama mamar shi. To ga ta nan kanwar mamar shi ko yayarta, babu shakka mamar shi ne. A nan shine malamai sun ce wa rafa'a abawaihi awa ilaihi abawaihi, ya tara su a jikinsa, ya haɗa su kamar ya rungume su, ya ja su a jikinsa su zo kusa da shi. Wa qala adkhulu Misra insha Allahu aminin, sai ce musu ku shiga garin Misra insha Allahu da yardan Allah ko amintattu ne daga yunwa, daga wahala, daga komi. Cikin wahala kun dawo cikin ni'ima. Kuma wannan duk in ba an ɗauki Sayyidina Yusuf an je an jefar da shi ba, wannan duk bare faru ba. Adkhulu Misra insha Allahu aminin. Sai wa rafa'a abawaihi ala al-arsh, sai ya ɗauki ya ɗaga iyayensa, wato ya zaunar da iyayensa da babansa da mamansa akan kujeran mulkinsa na zaman sannan, ɗaya ta hannun damansa, ɗaya ta hannun hagunsa. A nan karatun da yake cikin nan, ko da yaushe darajar mahaifanka, babanka ko mamarka, ta kasance a zuciyarka ta fi komai. Kuma duk lokacin da ka gansu, ba wai ka zama wani abu ba, duk abin da ka zama, duk abin da ka zama, muddin su sun bayyana a wajen, kamar yadda kanka kai ba komi ba, ka zama kaman gingiri ƙarami wanda in ya gansu zai gudu ya tarar da su yana neman su bashi alewa a hannu, ka zama kamar haka. Babu wata daraja da za ka samu a duniya da za ka nuna girma ko isa iyayenka, a'a, wannan babu shi. Ba kamar yadda yake faruwa yanzu ba. Sai ka ga mutum don ya samu daraja yana jingina haka, sai ka ga baban shi ya ɗan ulmule ya zauna haka don yaron yana da kuɗi ko yana da wani matsayi ko yana da wani daraja. Wannan kuskure ne anan. Sayyidina Yusuf rafa'a abawaihi alal arshi, ya zaunar da mamansa da babansa akan al'arshi. Su suka kawo shi duniya kuma su ne sanadiyan ya zauna a nan wurin. Na'am. Wa rafa'a abawaihi al'arshi wa kharru lahu sujjada. Sa'an nan da baban da ‘yan uwan nasa 11 ga baki ɗaya sun yi mushi sujada. A can farkon sura ce inni ra'aitu ahada ashara kaukaban, su ne ‘yan uwansa, ash-shamsa wal qamara babansa da mamansa ko da innarsa, ra'aituhum li sajidin. A nan lokacin da ya ɗaga su, kharru lahu sujada, sun yi mishi sujada ga baki ɗayansu. A nan ma malamai sun yi magana, sun ce a'a, to ai sujada ba ta yiwa sai wa Allah Tabaraka wa ta'ala. An ce a'a, ba mamaki sujadan ja'iza ce a cikin shari'ar su, kuma ba mamaki wasu kuma sun ce a'a, sujada irin ta gaisuwa ne, ba sujada irin wadda ake wa Allah. Wasu kuma sun ce a'a, sujada ne wanda ba a nufi alƙibla da ita ba, kuma ba a sa cewa ibada ne da niyyar ibada ne ake masa, ja'izun, za a iya a yi ta. Amma wannan duk a shari'a. Amma a shari'ar mu ba a sujada, domin Sayyidina Salman bayan zuwansa daga Syria ko bayan zuwansa daga ƙasar Sham, ya ga ana sujada wa manya-manyan ƙibɓawa da fastoci da mansu, sai ya ce sai ya zo kawai sai ya fada gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce mishi, me ya same ka ne ya Salman, me ya same ka? Ya ce na ga wanda ba su kai kama ana yi musu, balle kai ya Rasulullah ya kamata a yi maka. Ya ce da zan umurci wani, ya ce sujada ba a yi wa kowa a shari'ar mu sai wa Allah, da kuma zan umurci wani ne yayi sujada wa wani, da na umurci mace da ta yi sujada wa mijinta. Amma kuma maza sun samu wannan hujja suna musgunawa mata, kullum suna jawo musu wannan hadisi. Ba haka ake nufi ba. Ka tashi da wajibinka, ka yi wajibinka a kai namiji, ka kyautata mata, ka ba ta haƙƙinta, sa'an nan ita kuma ta yi maka biyayya yadda ya kamata. Don kuma ka sani manzon Allah ya ce da zai yi ne, baya yiwa. Don haka sun ci sa'a ba a umurce su da su yi sujada mazansu ba. Na.
Na'am, sai Ubangiji mai ya ce sayyidina?
وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي.
Bi haqqa. Sayyidina Yusuf alaihi salam ya juye bayan ya kalli wannan ni'ima na Allah ya haɗa masa danginsa gabaki ɗaya da zurri'ansa da jama'ansa gabaki ɗaya sun haɗu, ya gode wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai ya ce wa babansa, ya abati, ya mahaifina ko ya babana, hazihi, ya babana, hadha tawilu ru'yaya min qabl, wannan shine fassarar ru'ya ta can baya wanda na gaya maka, wannan zaman mun nan shine fassarar ta. Qad ja'alaha rabbi haqqa, haqiqa Ubangiji na ya sanya ta ko ya mayar da ita gaskiya ne, ya tabbatar da ita yanzu. Wa qad ahsana bi, Ubangiji na ya kyautata mini, is akhrajani min as-sijni, ya kyautata mini da ya fitar da ni daga cikin gidan kurkuku ko gidan yari. Wa ja'a bikum min al-badwi, sa'an nan ya dawo da ku daga ƙauye. Anan to mutane sun tambaya, malamai sun ce, ah, to yaya an ce Allah ya ce ba na aiko da manzo sai mu daga birni, ba aiko da manzo daga ƙauye? A nan kuma Sayyidina Yusuf ya ce wa ja'a bikum min al-badwi. An ce Sayyidina Yaqub lokacin da an haife shi yana cikin birni ne, har an aiko shi yana birni, daga baya ne ya ɗauki raƙumarsa da sauransu, bayan ya yi risalansa kuma ya zo ya tabbata ya zauna a ƙauye. Takaice, wa ja'a bikum min al-badwi, da kuma ya zo da ku daga ƙauye. Min ba'di an nazaga shaytanu bayni wa ikhwati, bayan shaydani yayi soka kuma ya shiga tsakanina da ƴan uwana ya ɓata. Baini wa baina ikhwati. Ka duba ladabin Sayyidina Yusuf, malamai ce sun ce ka duba ladabin sa da ya ce musu la tasriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum, babu zargi akan ku daga yau, Allah zai gafarta muku. Da yana gaya wa babansa bai ce masa wa akhrajani min al-bi'ri ba ko min al-jubbi ba ba'da an ramuni ikhwati, bayan ƴan uwana sun je, duk wannan bai faɗa ba. Yace bayan shaidani ya aikata abin da ya aikata tsakanina da ƴan uwana, babu zargi. Sallallahu alaihi wasallam. Yace min ba'da an nazaga shaytanu bayni wa bayna ikhwati, ya ce inna rabbi latifun lima yasha, haƙiƙa Ubangiji na mai tausayawa ne ga wanda ya ga dama, yana da tausayi ga wanda ya ga dama. Wato nan lamarin gabaki da Allah ne ya ji tausayin mu, ba iyawansu ba ne, ba komi ba ne, ya ji tausayin su bayan ya raba su ya haɗa su wuri guda. Yace innahu huwal alimul hakim, haƙiƙa Allah Ubangiji shine lalle shine masani kuma goni a cikin abubuwan da yake zattaswa akan bayinsa. Tun farkon fitan Yusuf daga gidansu har zuwa haɗuwansu nan, duka hikima ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma da saninsa komi ya faru. A nan an taro, an zama family ɗaya, an zama zurri'a ɗaya, to shikenan. Amma a nan muna jan kunne ne ko kuma muna tunatarwa ne a nan. Mafi yawa ‘yan uwa idan wani abu ya faru a tsakaninsu sai su kafa hujja da ƙissan Sayyidina Yusuf alaihi salam. Ƙissar Sayyidina Yusuf alaihi salam ƙissa ce ta tsakanin annabi ne mai haƙuri, mai yafiya da wasu ‘yan uwansa wanda shaiɗani ya ɓata tsakaninsu. Amma ƙissa na da wani ko ƙissar ka da wani ƙissa ce ta tsakanin mutum da mutum wanda daman suna hannun shaiɗan, in ba Allah ya kiyaye su ba, ba za su zama ɗaya ba. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب.